Mafi da yawa mutanen da suke yin crypto a wannan lokacin za su yi asarar kuɗi da ba za su taɓa tunanin za su yi asarar su ba a wannan harka ta crypto. Da yawa mutane sun ɗauka cewa wannan bull run ɗin da ake yi kowa zai samu kuɗi. Abubuwa da yawa sun fito game da wannan bull run. Abu na farko daga cikinsu shine wannan mining da ake yi. Da yawa za ka ga mutane sun engaging kansu a wannan mining ɗin sosai da sosai. Sun ɗauka cewa dan sun shigo wannan harkar ta mining cewa za su samu kuɗi da yawa. So maganar gaskiya, akwai kuɗi a mining, amma mafi da yawan mutanen da suke mining ba sa samun kuɗin da suke samu. Akwai token da aka yi listing yau, wani MemeFi, wanda na yi bidiyo a baya nake cewa mutane su rage sa kuɗaɗensu a irin wannan tokens ɗin da ake a Telegram. Da yawa sun sa kuɗi, wanda wani zai ce ma ya sa ton 5, wani ton 3, wani ya sai sa ta 100,000 ya, amma a yanzu haka bai mai da kuɗin shi ba. Kaga me yayi asara kenan. So amma me ya zo da niyyar me zai samu kuɗi. So irin wa'innan abubuwan na bull run, duk bull run nake kawo irin wannan. A 2021 bana manta, babu irin token ɗin da ba a creating ba, shit coins sosai sosai, wanda aka yi rugging mutane da yawa. Mutane sun sa kuɗi domin me su zo su sai irin wannan token ɗin masu supply da yawa, saboda me a ba su shi da yawa, yadda in ya motsa za ka samu kuɗi da yawa. So haka ma wannan 2024 da muke ciki, abubuwa makamancin haka yana faruwa. Kai a matsayinka na wanda kake so ka samu kuɗi da harkar crypto ko forex, ilimi ya kamata ka fara nema. Ina maimaita wannan kalmar cewa ilimi ya kamata ka fara nema, saboda me duk abin da ka ɗauka za ka yi shi ba tare da ilimi ba, za ka sha wahala. Sai kamar kai ne yanzu a zo a ce ma ka tura wannan ƙofar, a ce ka tura ƙofar nan, in ka tuka ta ne za ka shiga gida, sai ka zo kana dafa ƙofar nan. Ka san za ka daɗe kafin ka samu ka shiga gidan nan, saboda me sai ka yi shekaru kana dafawa kafin wannan ƙofar ta buɗe ma. To haka shi ma wannan harkar forex da trading take. Da yawa mutane suna tunanin cewa wannan bull run nan da za a shiga, ana yin meme coins, ga su nan da yawa muna gani. Wasu za ka gani ana ba su signal, ku sai kaza, ku sai kaza, ku sai kaza. Kai baka da ilimi, ka je kana biye wanda maybe suna da ilimin da suke zuwa su ce ka sai kaza, ka sai kaza. Lokacin da wannan shi ya siya, kana tunanin zai gaya ma ne zai saida, ko kuma ya yi asara zai gaya ma ya yi asara ne? Kai za ka gani a wallet ɗinka, ba wani zai gane ma ba. So da yawa mutane ba sa tunanin wannan abubuwa. Da yawa akwai wanda za ka gansu sun je sun sai wani token da ake yanzu a irin su Solana su waye, za ga mutum ya ce ma yana neman x 10, x 20. To duk waɗanda za ka suna posting wa'annan meme coins ɗin ba sa taɓa nuna ma lokacin token ɗin da aka yi rugging ɗin su. Ba za ka taɓa ganin a social media mutum ya yi posting cewa yau ya sai meme coin a Sol ko a CU ko kuma a TRX ko Tron ko wani blockchain an yi rugging ɗin shi ba, ba zai gaya ma ba. Amma kullum zai manna ma cewa ga token ɗin da ya siya ya mai 10x, ya mai 20x, ya ma 30x. So wa'annan abubuwan ana amfani da shi ne don an influencing mutane wa'anda ba su da ilimi irin ka don ku shiga wannan harkar. Da ka shiga kuma abin da ake gaya ma ba haka ba ne ba. Maybe token da zaka fara samu a tura ma na farko rugging ɗin ka za yi, kuma maybe ka shiga da confidence ɗinka, maybe da duka kuɗinka. Akwai wanda na sani sun je sun sai da kayan gonar, sun yi komai, sun je sun shiga irin wannan shitcoin ɗin. Da ƙarshe yanzu kuma ba magana ake ba, kuɗi ya lalace. Su kaga da irin wa'annan abubuwan sai ka nutsu sannan zaka fahimci ya abin yake. Kuma harkar nutsuwan nan da ake magana shine ba wani abu ba ne ba da ya wuce ilimi. Ka dage ka koyi ilimin trading ko forex, duk wani abun da zaka sa a gaba na rayuwarka ka nemi ilimin sa. In ba ka da ilimi, a 2025 zaka zo, ko kuma in ce ma 2027 zaka zo ka kalli bidiyon nan kake cewa ka wani fa ya gaya mana cewa mu je mu nemi ilimi lokacin da muke kaza, wani ya gaya mana mu je mu nemi ilimi lokaci kaza, to gashi abin da ya faru da mu. Saboda na san da yawa akwai wanda suka yi sun yi sai tokens da yawa a 2021 lokacin da aka yi bull run BTC na 69K, ana ta hyping BTC 10K, BTC 20K, ana ta hyping, ana siyan token, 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 ana ta siyan coins. Har coins ɗin da suka siya da yawan su ba wani kai a cikin su 90% ba 10% ne suka iya surviving, suka iya holding tokens ɗinsu har zuwa wannan bull run da ake ciki. Da yawan su sun zubar da token ɗinsu a asara. So wannan bidiyon da na yi naka ne, kai da kake so ka koyi wannan abu, kuma kai da wannan abubuwan suke burge ka, kake ganin akwai kuɗi a ciki. Eh, tabbas akwai kuɗi a cikin wannan harka ta forex ko crypto ko kuma duk wani wannan abu da ya shafi blockchain da kuma transactions ɗin naka, akwai kuɗi a ciki. Amma abin da zaka fara nema shine ka fara neman ilimin. Kar kuɗin nan ya tsoka nema ido, ka zo kake tunanin cewa kawai dan ka zo ka ga wani ya saka ma an yi x kaza, wani ya sa ma an yi x kaza, kai ma zaka samu wannan kuɗin. A'a, ka je ka nemi ilimin daga baya.
Za ka zo kuma ka samu kuɗi insha Allah. Da Allah kuma na sharing wannan bidiyon ga sauran 'yan uwa da suke so su koyi wannan harkoki da ake yi a online, saboda su hankalta su gane cewa ba wai da ka ake wa'innan abubuwan ba, ba wai da an danna button za a yi buy ba ko kuma da an danna button za a yi sell ake samun kuɗi ba. Dole sai ka bi procedures, sai ka bi steps, sai ka nemi ilimi, sai ka samu mentor wanda zai guiding ɗinka don kai ma kai achieving wannan abubuwan da ka sa gaba. Na gode.